Daga cikin manyan makiyan talakawan arewa akwai gwamnoni. Wannan haka yake, daga cikin manyan makiyan talakawan arewa akwai gwamnoni. Jama'a, gwamnatin tarayya ta tona ma gwamnoni asiri ko bata tona ba? Yanzu don Allah, in Bola Tinubu yayi kishin mutane ne, yayi laifi? Miya illa ya kishin mutane ne? Saboda ya gano shugabannin da ka wakilta ku ba su kishin ku. Yanzu don Allah, gwamnonin arewa ba su ji kunya ba? Irin manyan kuɗin da aka cewa an ba suwa, ko haɗa min jihohin arewacin Najeriya, akwai wani gwamna guda da mutane ne ka iya ɗaga hannu su ce su an kashe musu su? Akwai shi? In dai baka san ko ina ba, bincika jihar ku ta Sokoto. Ga bala'i nan, talakawa suna cikin bala'i, musamman gabacin Sokoto suna cikin hadari, ga matsala ta tsaro. Na faɗa muku, wallahi babu wani abu da shugaba zai wa mutane ne kamar yayi ƙoƙarin ganin cewa sun samu tsaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da yake faɗi cikin hadisai ingantacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha." Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a tai. Akwai wani mutum da ka rayuwa Sakkwato ko Zamfara ko Katsina wanda ka cewa yana cikin aminci? Manzo Allah ya ce to aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa indahu qutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin ko da rana guda, abincin rana guda. In Allah ya ma ni'ima ta zaman lahiya, babu wata matsala ta akama ka akama cinikin ka naira miliyan 100, miliyan 30, miliyan 40, to manzo Allah ya ce fa annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, misali ne kamar an bashi duniya da adonta. Duk abin da a ce duk duniya an mallaka ma ita, shi an matsayinka. To abin da shugabannin mu sun haka su samu muna kenan, kullum sai ƙarya aka yi. Kuma akwai wani gwamna arewa da kun je yana kalubalanta shugaban ƙasa game da halin da muke ciki? Babu. Missa ba su kalubalanta te? Saboda shugaban ƙasa ya toshe musu baki. Da sanatocin mu da reps reps ɗin mu da gwamnonin mu na arewa, babu ruwan su. In duk ana kashe mutanen jihar su, wallahi in dai buƙatar su tana biya, babu ruwan su. Kuma alama ta nuna yanzu talakawa sun fara ganewa. Yau ba ku mamaki, gashi nan wai yan zanga zanga, wai halbewa aka yi, ka samu wani katon jahili, ai to wacce kasu hito, to mu ɗauka sun hito sun saba ma abin da an kace kasu sun hito sun yi, hukunta su shine a halbe. Tsakaninku da Allah, hukuncin su shine a halbe. Wa muka son a halbe? Su Ado Aleru, su Bello Turji, su muka son shugaban sojojin Najeriya ya hito ya nuna hushi ne. Amma gashi nan shugaban kasa ya nuna hushi ne, wai ai daga tutar wata kasa ta'addanci na. To gawa ciki ta'addanci gare ku, ku yan demokuraɗiyya, mu wallahi mun hiso sai ta daga muku tutar wata kasa. Wai wanda duk ya daga tutar wata ƙasa jini ne ya halatta. Shugaban sojojin Najeriya, ga yan Ansaru nan Neja suna daga tutoci, sun wa wani shugaba mubaya'a Yaman da Syria, su muka son mu ji ka hito ka kalubalanta cewa jinin su ya halatta. Amma waɗannan bayan Allah kuma ba ku mamaki mista ba a kashe mutanen kudu a wannan zanga-zanga, mutanen arewa kuma ko arewa ɗin yankunan da aka ganin cewa akwai ruhin addinin musulunci, kawai sai kaga soja ya aza bindiga ya buɗe musu wuta, kaga police wai mi ma an kawa jami'in tsaron Najeriya, balle wai gwamnati ta tura shi ya kashe mutane. Mi an kai duk jami'in tsaron da an Najeriya cikin abin tausaina, in ba manyan da ka zalunci ba, ƙananan tura su aka yi ana kashewa. Akwai wani gwamna da kun ka sani arewacin Najeriya an kashe wasu jami'an tsaron da sun ka zo wurin kare lahiyar mutane, ya ce ya ɗauki nauyin iyalan su ko ya taimaka musu da wani abu? In baka san komai ba, satin gada ya wuce nan hanyar Isa an hakwanta ma jami'an tsaro, an kai musu lebur, ko ta'aziyya gwamna bai musu ba, iyalansu suna nan tagayyare, ko ta'aziyya sarkin musulmi bai musu ba. Wai a zo a ce wallahi jami'in tsaron Najeriya ya kamata ku ji tsoron Allah. Ba kashin talakawa ya kamata ku yi ba. Duk wanda ya ce muku ku zo ku buɗa musu wuta ku kashe su, sai ku ce ranka ya daɗe, tura mu mu tafi mu kawo musu Bello Turji, tura mu mu kawo musu Ado Aleru, can muka son mu nuna bajinta inda za a yi muna addu'a. Kuma talakawan Najeriya galibi suna tare da jami'an tsaro. Duk masallacin da an kai sallah sai ka ji ana hudin, ya Allah ka taimaki jami'an tsaron mu, ya Allah ka ba su nasara. Wannan abin aka sun alalata mutane su koma suna yi muku mugunyar addu'a. Ya Allah, ga Bola Tinubu nan ya sawo arewacin Najeriya gaba, ya Allah ka yi muna magani ne, ya Allah ka yi muna magani ne. Ya Allah, duk abin da ya zama alkhairi gare mu mu 'yan Najeriya, ya Allah ka yi muna. An daɗe ba a buɗe ƙasa an ka samu Murtala Bello ba. Wai munafukan Allah na nan, Bola Tinubu yana ƙoƙari, mu roƙi Allah wa da yawa mutanen arewa, Allah ka yi mai haka nan. Wallahi Bola Tinubu ya yi disqualifying din duk wani ɗan kudu, komai kirkin ɗan kudu baka iya kawo mana shi yanzu ka tallata muna. Don haka in ma wani zai takara da Bola Tinubu ko campaign bai don ya wahala kai ne in yi campaign. Abinda aka ci jiki magayi, local government local government na Katsina sun zama kamar Iraki, local government local government na Zamfara sun zama kamar Iraki, local government local government gabacin Sokoto Sun zama kamar Iraki. Kuma wallahi duk sanatocin mu sun sani, duk reps mu sun sani, gwamnonin mu sun sani. Abin da sa gwamnonin mu ba su magana, su an riga an ruhe musu baki da kuɗi. Yau dai duk gwamnonin arewa sun ji kunya, don har yanzu sun kasa musanya abin da gwamnatin tarayya ta ce ta ba su. Kuma kambin talauci tun shekara 10 da sun ka wuce da Sokoto da Zamfara yake zagayawa. In Sokoto ta ɗauka wa ga shekara, baɗi Zamfara ta ɗauka. Ashe wai kuɗi na nan ana turo ma gwamnoni suna taushewa, kuma sun samu kaskantacci da ba su san Allah ba. A ba mutum ₦50,000 a sai mai data shi yi posting, ya rance da Allah mai girma gwamna ya yi duk abin da aka yi. Allah shi ma wanda ya yi ma mutane. Kuma akwai kaskanci irin wanda ka kiyayya da uwayenka. Wallahi duk wanda ya bar uwayenka irin halin da mutanen gabacin Sokoto suke, don ni yanzu dan gabacin Sokoto in je na tallar wani dan siyasa ko dan APC ko dan PDP, ya nuna wallahi uwa ta sha ruwan zafin banza, don babu abin da waɗannan 'yan siyasa sun kai muna. Muna roƙon Allah ka jaye muna su gaba ɗaya. Ya Allah ka kawo wani zubi. Don shi ne ka cewa wallahi Allah ya kaddari gwamnati soja ta karɓi Najeriya. Wannan magana yasa jami'an tsaro kana nuhin juyin ni juyin mulki ne ka nufi, Allah ya sa a jicce duk waɗanda a sama, wallahi a kame su, a karme su, a kai su gidan yari, a yi sabon zubi, a haramta muna waɗannan jam'iyyun, a ce da APC da PDP da ANPP an roshe su, a koma cirowa da wasu, mu samu mutanen kirki waɗanda suke da dama dama mu jefa su waɗannan ruɗin, a jaye muna su gehe. Sannan duk wanda zai gayyatar Murtala Bello, ina ba da shawara a gamo da Bello Turji, a gayyato mu tare da shi. Don munafukan Allah suna nan dan nan Sokoto ya an kai rubutu aka tura Abuja yana goyon bayan yan zanga-zanga, a gayyato shi. Na faɗa muku satin da ya wuce haka DS sun haka ya ce ni. Allah ya sa dai da yawa yawan su sun san addini, suna tsayawa su tantance abu kafin su tabbatar. Muna roƙon Allah masu irin wannan Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai ko ka yadda ko kar ka yadda, yanzu akwai wani ɗan jihar Sokoto daga musu mai girma gwamna makaryaci na? Akwai shi? Ku tambayi mutanen Huci. Yana kamfen ya ce ya yi alkawali da nan zuwa kwana 100 wannan hanya za a yi ta. Ya kira sunan wani ɗan siyasa shi zai hanya, ya kira sunan ciyaman na fati shi a shaida. Maganar yau in ka zo ka faɗa ma 'yan Huci cewa mai girma gwamna ba makaryaci na ba, ko kashi suna baka. Akwai matsala ko ba matsala? To abin da muka cewa mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka yi ƙoƙari ka gyara. Yanzu dai ta bayyana wallahi gwamnonin arewa zalunta mutane sun kai. Kuma mu kan mu talakawa sai mun bar halamniya. Dan abin da aka dan yayyafa ma, wai don Allah abin da aka yayyafa ma yana hana ma mutuwa, yana sa ka yi arziki. To kamata yi ka yi ko ba don ka ba, don na bayan ka. Tsakani da Allah, halin da 'yan siyasa sun kara mutanen arewacin Najeriya hali na da gangan. Na faɗa muku wallahi duk wanda ya ce muku talaucin arewacin Najeriya talauci na da wurin Allah, ba fahimci da matsala take ba. Na ba ku misali, kamar a kunna hoho na mutane na shan ruwa, wani ya samu kulli ya kulli, a ce haka Allah ya kaddaro, sai a ce a'a, kawo mukulli buɗe taskoki da an ka turo ma gwamnoni su buɗe ka gani in talakawa su shiga cikin wani hali ba. Amma an turo taskoki gwamnoni sun ruhe iyaka su yanzu wai kuna wai ba ku san abin mamaki ba. Ni wallahi abin da ka ban wai mai girma gwamna ya hito ya nuna bacin rai ne, ya nuna ma jami'an tsaro duk wanda ya taba wayan nan a kamo shi. Kamata ya ce duk waɗanda sun ka kama sarkin Gobir na Sabon Birni, ka ba da kwana 3 a kamo su, ba waɗanda su wayan mimi a ranar waya. Wai duk waɗanda sun ka taba wayan nan sun yi ma gwamnati. To waɗanda sun haka mutane Isawa, waɗanda sun haka mutane Sabon Birniwa, sun yi banna ko ba su yi ba? Mu muna cewa abin da yan zanga-zanga sun kai ba su kyauta ba, saboda ku yanzu kuɗin ku zaɓi ba a koma ɗiba kuɗin ku a sake gyara waɗannan abubuwan. Kuma shi kenan shi gwamna bai damu ba, saboda mi? Saboda wata hanya ta an ka samu ta ɗibar kuɗi. Abin da ya kamata ku yi shine duk wani sanata, duk wani ɗan majalisar tarayya, ku yi mai kiranye. Ana yi ma mutum kiranye ya dawo. Shi dai gwamna bi iznillahi in dai bai gyara ba, to kun san ranar da ta faɗi ɗazu ta riga shi faɗuwa. To amma kun san abin bakin ciki, babu abin da zai baka takaici, jihar Sokoto babu jam'iyyar adawa. Ko akwai ta? Babu jam'iyyar adawa. Wa a shugaban su? Wa a shugaban su? A'a, ku ban. To yanzu shi Aminu Waziri ko cewa an kai ya dawo Sokoto shi kamfen yana dawowa, ya dawo mutane su bashi kashi. Duk babu in duk sai da ya kada Sokoto sannan ya wuce. Yara ne ga sunan duk ya bar su cikin bala'i, yana fara dawowa. To abin mamaki wai sai su hako suna faɗa. Yanzu yan PDP Sokoto faɗa su kai, waɗanda su ce ‘yan maharawa muna hukan Allah na, waɗanda su ce mu ce mu wallahi abin da muka cewa Allah na ya haɗa ku, duk haka wanda ba ta Allah ba ƙarshen ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka mu Allah abin da muka so cikin waɗanda da anna Allah ka cirar da waɗanda za su tumɓuke su, su koma cirowa su taho su yi mutanen Sokoto abin da suke so. Amma maganan mu ƙyale wani tsoho yana cikin gida ya kusan mutuwa yayi ƙoƙari ya halaka jihar Sokoto, wallahi ba za mu ƙyale ba. Kuma wallahi ka ku yi mamaki wai in duk jihar Sokoto sun yi shiru sun ƙyale, wallahi Murtala Bello ba zai ƙyale ku ba.
Don haka abinda kuka yi wallahi abu gudana, ko dai ku gyara ko ku ɗauki Murtala Bello ku kai shi dogon gida har ku ƙara mulki. Amma magan wallahi duk abin da aka duk wallahi na hijin tsoron takalmin da nika sa da gwamna. Nin ma ya faɗa da gwamnatin da ka ganin gwamnatin mazaje ta balle wa ga wallahi gwamnatin Sokoto haka take, kamar ka ɗauki bisin ka kaɗa cikin ruwa. Mulki nawa zai yi? Saboda haka magana wa ana na ana mite mite wani mataki za a ɗaukan mai wai hu abin da annan wato makirci annan ƙarƙashin ƙasa ɗan an haƙulla nan a ƙulla nan. Shi ko Allah dama ya faɗa mana wa yankuruna wa yankurullah wallahu khairul makir. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Bi iznillahi sai kun gyara, ko kuna so ko ba ku so. Kuma wallahi wannan saƙon yana kai bika nuna yana kai da gwamna ya ji wuta ta yi wuta shekaran jiya ba ku ji ya sheka ya zo Isa ba, ba ku ji ya sheka ya zo Sabon Birni ba, ya zo ya wuru-wuru ya wa yan gudun hijira wuru-wuru ga a'a wuta ta Murtala Bello ya buɗa mai, kuma abin da ya shi a daidai haka muka son ya ci gaba da yi. In ka ci gaba da yin haka nan zamu yaba ma, duk da mun san saƙon gwamnatin tarayya na kai, amma abin da muka so a ci gaba da kai saƙon na gwamnatin tarayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.